Ka shiryatar da ni, dumta murshida, ka dawwama mai shiryatarwa. Yace uridu maqaman, ya ce ina neman wani makami ne wanda ba wani makami wanda yake sama da shi. Kun san shi yana da san izzun nafs, yana da san ɗaukaka. Yace makami nake nema wanda babu wani makami sama da shi, wani makami wanda zaka bani wanda zan shiryatar kuma za a shiryatar gare ni, wata zan shiryi da shi kuma ni ma na shiryatar. Yace sannan kuma ka kwaranyo wata faida ga sahabbaina, ya shugabana. Yace fa kulluhum atshun, ya ce dukkanin suna buƙatar wannan faidar, suna kishirwarta. Lazilta musnida, kuma baka gushe ba, kai ne abin dogaro gare ni. Ga kuma wannan littafin Hidayatul Ahbab wal Hullan, amma wannan zan ƙyale shi watakila idan da lokaci malam ya karanta A wata haɗuwa sai a haɗu.
A wata haɗuwa.
To nan wajen idan kuka ji wannan, wallahi idan ka ji yanda Shehu Atiku Sanka yake kiran Shehu Tijjani, yake bararrajewa a gabansa, idan Allah ya wa yayi kyakkyawan tauhidi, kiransa yake tsantsa,
A wajen da Allah ake kira.
Kiransa yake tsantsa, ya bar Allah subhanahu wata'ala duk bukatunsa yake kira, yake faɗa. A ƙarshe yake cewa ya sayyidi Abal Abbasi anta laha, ya ce wa man siwaka yunajjina min ad-diqi. Duk da ya gama roƙon fa sai ya ce ya sayyidi, ya shugabana Abal Abbasi, ya ce anta laha, kai ka cancanci wannan abin kai mun. Wa man siwaka, wane ne in ba kai ba, waye in ba kai ba, yunajjina, wanda zai tseratar da mu min ad-diqi, daga kuncin da muke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Malam Kakisu, Allah ya saka da alkhairi. A lokacin da na bashi ya ƙara minti 8. A taƙaice saƙon da Malam Kakisu ya isar mana shine kura ce da fata akuya. Da yawan mabiya a ɗariƙun sufaye ana kiransu ne da yi musu talla da zikiri da hailala da istighfari da salatin annabi. Amma waɗannan abin da waɗannan malamai suke karantawa a cikin littattafai, wannan shine asalin ɗariƙar. Inda aka samu matsala shine su mabiyan ba a karantar da su abin ba, to sai aka bar su akan iska suke faɗa da Ahlus sunna. Yanzu wannan abubuwan da Malam Kakisu ya karanta, wallahi da yawan muridai da zaka gansu suna yawo da carbuna a wuya, in ka tsayar da su ba su san wannan ba. Da yawan su ba su san wannan ba. Shi yasa yanzu mu da muke fito da abin muke karantawa, su sai su ji wani abu bambara kwaiwai an ce da namiji hajara. Amma su kuma shehun nan ba su isa su fito su ce ƙarya ba ne, sai suke barin su a iska. Yanzu ku ga ƙaramin misali, waye bai san halaka da ɓata na abin da ɗan anti yake yaɗawa ba? Social media ta nuna wannan a fili an gani. Mutane su fito suna shaye-shaye, suna yin abubuwa wanda ba wai addini ba, hankali lafiyayye ma ba zai yadda da wannan ba. Amma an nemi a zo a tattauna da wannan bawan Allah don gaskiya ta yi halinta, amma wallahi sun ƙi, sun hana shi. Kuma wace iriyar kururuwa ce ɗan anti bai yi ba cewa idan wani ɗan ɗariƙa yana ganganci ya fito ya tare shi ya ce wannan abin ba ɗariƙa ba ce. Ku duba TikTok yau, ko da babu karatun nan da malaman nan suke yi, Allah ya saka musu da alkhairi, TikTok ta isa ta zame muku shaida irin yadda mutanen nan suke fitowa da sunan addini, amma suna isar da wani saƙo na daban bai-bai ba addinin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani matsayi na Allah sun ba wa shehunnansu, kuma suna ganin daidai ne. Duk wani matsayi na manzan Allah sun ba wa kansu, bal ma su ne wa kansu da kansu kirari cewa khudna buhuran waqafatil anbiya'u bi sahilihi. Mu shehunnai mun shiga tekun da annaba ma ba su isa su shiga ba, sai dai su yi wankan gefe.
Ibn al-Arabi yana cewa ar-rabbu abdun wal abdu rabbun ya laita shi'ri manil mukallaf. Ubangiji ya zama bawa, bawan ma ya zama Ubangiji, duk an haɗe an zama ɗaya. To wa za a ɗora wa ibada kenan? Irin abin da wani daga cikinsu yake cewa wa ba'da ma tafana fa kun kaifa ma tasha, in kai fana'i duk abin da kaga dama kai. To shi yasa kada guguwar hayaniya ta gari ta ruɗu da yawa daga cikin Ahlus sunna akan cewa eh ai a zo a haɗa kai. Haɗa kai ibada ce kamar yadda sallah take ibada. Yadda sallah duk ɗokinka da son ka kai sallah baka isa ka yi ta ba sai ka cika sharuɗanta, sannan ne za ka yi Allah ya karɓa. To haka haɗin kai. Ubangiji ne ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗa kai, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, kada ku rarrabu. Wala takunu kallazina tafarraqu واختلfu innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Mana Allah ne ya gaya mana illa da aibin rarrabuwar kai. To da ya zo kuma zai haɗa mu sai ce to ga sharaɗi da ƙa'idar da za ku bi ku haɗu. Sharaɗi da ƙa'idar akan tauhidi, Allah na abuda illa Allah, gujewa shirka, wala nushrika bihi shay'a, kada a ɗauki wani a bashi matsayin Allah, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To ku kalli waɗannan ƙa'idojin, mu ƙofar mu a buɗe take wallahi duk wanda ya cika waɗannan ƙa'idojin fa alal aini war ra'as, alal rahbi was si'a, kamar yadda Larabawa suke faɗa, lale maraba. To amma ba yadda za a yi ka zo kai mana shigo shigo ba zurfi, kai mana arubta. Addinin musulunci ba wai neman alfarmaka yake ba, Allah ba neman alfarmaka yake ba, Allah gatanta maka yake yi. In ahsantum ahsantum li anfusikum, man amila salihan fali nafsihi, faman sha'a falyu'min man sha'a. Daka Allah ya ce da annabi ka gaya musu gaskiya, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To daka kada wai yan Kala Kato wanda yanzu yana daga cikin abin da suke ta yadawa, wai Ahlus sunna suna neman yan ɗariƙa su goyi da bayan su. Kash, akan wannan barnar ba ma buƙata. Duk ɗan ɗariƙar da ya yadda da waɗannan abubuwan da malam kaki su ya faɗa, wallahi tsakanin mu da shi tsakanin abin da Annabi Ibrahim ne ya gaya wa mutanensa. Ubangiji kuma ya ce mu yi koyi da shi. Kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Kuma ku fahimci wannan, dan titibiri yana yin wani shiririta, ya ɗauka yadda kowa yake kantawaye kowa ma kantawaye ne. Sai ya kawo waɗansu falsafofi na hankali, amma hankalin ma irin bugidajen hankali irin nasa. Musulmi da kafiri suna iya haɗa kai su yi aikin gayya na sharar kwata, wannan ba laifi ba ne. Muna haɗa kai mu yi kasuwanci, wannan ba laifi ba ne. Amma mu haɗa kai da sunan addini, to wannan ne babu shi sai da ƙa'idoji. Ƙur'ani shi ya faɗi wannan haɗin kan da ƙa'idojinsa, kuma shi ya rushe wancan haɗin kan in bai cika ƙa'idoji ba. Ubangiji ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina yuqatilukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahu. To da haka Ubangiji ya gaya mana ga ka'idar da za mu bi, ga wacce ba za mu bi ba, ga haɗin kan da za a iya, ga wanda ba za a iya ba. Da haka haɗin kai da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi da wanda ba musulmi ba, ko mu yi da wanda ya saba wa gaskiya, haɗin kai ne na mu'amalar rayuwar yau da kullum, amma ba haɗin kai na addini ba. Shi kan haɗin kai na addini Allah ta yi fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq.
Fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna, har izuwa lakum dinukum waliyadi. Da haka abin ya fito maka fili ka fahimta. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ta buƙata alfarmar wani, ita ce take maka alfarma. Mai hikimar waƙa ya ce wala in madahatu Muhammadan bi qasidati fa qasidati bi Muhammadin tatamaddahu. Ko da na yaba Annabi Muhammadu da waƙa ta, ba fa ni na yi masa alfarma ba, waƙar ta wace ta samu alfarma da ambatan Annabi a cikinta. Idan ka yi wa sunnar Annabi aiki, kar ka ɗauka wai kai ne kai wa addinin Musulunci gata ko kai wa sunnar Annabi gata. Allah ne ya yi maka gata da ya ga dama ya yi amfani da kai a wannan. Da haka musan wannan. Da haka ahli sunna suna kan mabda'insu. Kuma wallahi bari mu gaya muku, su kansu ƙawancen da suke cewa za su yi ba za su yi ba, ba za su iya ba, ƙarya ne, ƙarya ne. Mu ka san daɗin mu ahli sunna, mu ba ma munafurci, ba ma taƙiya, aƙidan mu babu taƙiya, babu shigo shigo ba zurfi. Kuma daɗi na da gobe in ji Bahaushe saurin zuwa. Kwanan nan fa shi titibirin ya gama zage Shehu Tijjanin, duk ga kilif ɗin muna da su. Kwanan nan wani maloho ɗan Kaduna ya gaya wa Shehu Tijjanin maganar da ba mu taɓa jin wani ya gaya masa ba, ya gaya wa Shehu Ibrahim kai, ya ce zai kafe shi ya masa kaza kaza. Wai kuma duk da haka ake cewa wai za a haɗa kai. A can ga su gada zomo ya ji kiɗan farauta. A kai kasuwa sunna ba ta buƙatar irin wannan haɗin kan na munafurci. Da ka sunna ko ka bita ka tafi akan ka'idarta ko ka sauka. Jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya hau ya tsira, wanda bai hau ba kuma shi ya halaka. Malam Anas Idris zan bashi shi ma minti 30 kamar yadda na ba Malam Kakisu, sai dai kila in rage masa tunda lokaci ya ja. Abinda Malam Anas zai tattauna mana akai shine kula da haƙƙin Annabi. Kun san yana daga cikin abin da 'yan ɗariƙu da sauran 'yan son zuciya suke cin kasuwa da shi. Kowa ya taso sai ya ce san Annabi, san Annabi, ko ba haka ba? To abin da kullum mu muke faɗa muke nanatawa a sunna, san Annabi ibada ce, yadda kaga sallah haka san Annabi yake. Balma ko kayi sallah in baka san Annabi, sallah ka bata yi ba. Domin san Annabi ciko ne na shahadatu anna Muhammadan rasulullah, wanda ita kuma shahadatu anna Muhammadan rasulullah sai ta cika ne sannan in ka ibada Allah zai karɓa. To ba yadda za a yi sallah wacce tana biyo bayan shahadatu anna Muhammadan rasulullah ce Allah ya koya mana ita tun daga kama ruwa har alwala har kabbara harama har sallama, amma a ce shi kuma san annabin Allah bai koya mana ba. To da haka wannan tutiyar da wannan cika bakin, kamar yadda Laraba suke cewa wa kullun yadda i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi zaka, kowa zai ce na Laila ne shi, yana son Laila, amma ita Laila ta san masoyanta. Yayi daman kowa zai ce yana son Annabi mana, ko ba haka ba? Domin manzo Allah ai ya cancanta a so shi. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakinna suratahu tunbika bil khabari. Ko ba aya ko hadisi da suka ce a so Annabi, Allah asali yayi wa Annabi ɗabi'ar da duk ɗan adam dole ya so shi. Saboda manzon Allah san kowa ne san wanda ya rasa, ba ma wai kin wanda ya rasa ba. To amma shin duk wanda ya ce yana son Annabi, shin ya zo wa san annabin da irin ƙa'idoji da sharuɗan da Allah ya ce a yi masa na soyayya? Wanda Allah ya gaya mana wa atul buyuta min abwabiha. Wani zai tsallako gida ta katanga, wani ya shigo da baya da baya, wani ya karya ƙofa, wani kuma ya zo da mukulli ya buɗe ya yi sallama ya nemi izini ya shigo. Duk sun shigo gida, amma wa ya shigo a daidai? To wannan shine abin da Malam Anas zai tsokaita mana game da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ire-iren daudodin da wayancan ma'abuta son zuciya suke jingina masa, wanda matuƙar ba su bar wannan ba, to mu Ahlus sunna babu magana haɗin kai tsakanin mu da su. Bari in gaya mana kaɗan daga cikin daudar da 'yan Shi'a suke jingina wa Annabi. Na farko dai, 'yan Shi'a suna nuna Sayyidina Ali ya fi kowa, har Annabi suna faɗa. Ko a satin nan na ji wani mahaukaci Wai yana cewa Sayyidina Ali ya fi kowa, sai wani ya kawo masa ayar da Allah ya ce wattakhazallahu Ibrahima khalila, har Annabi Ibrahim, wai sai ya ce wai kalmar Habiba ai ta fi ta Khalilu, ko a larabcin ina, larabcin yan dusa. Idan Sayyidina Ali ya fi har Sayyidina Annabi Ibrahim, me yasa Aliyu bai zama cikin ulul azmi minar rusuli ba? Me yasa Sayyidina Ali ba a bashi littafi ba? Yana daga cikin abin da su 'yan Shi'a suke da'awa na san Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce wai duk a cikin girmama Annabi da kare shi, wal iyazu billah, suka ce al'auran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wai da ya sadu da Nana Aisha da Nana Hafsa sai Allah ya azabtar da ita saboda ya sadu da waɗancan fasikan mata, wal iyazu billah. Kuma wai duk a cikin wannan soyayya ce ta Annabi. Sun zage masa mata, sun zage masa abokai, sun fito da family issue na gidansa, wanda kowa yana da family issue personal, amma sun zo suna ta keranta shi a gari, suna ta cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da wannan. Wanda ka'ida ta musulunci shine duk abin da ya faru na sahabbai a ce Allah ya ji kansu a wuce wajen. To kaga wannan da ire-iren su su ne abubuwan da mu ba za mu taɓa yadda da su ba daga wajen dukkanin wani ɗan bid'a ko dukkanin wani ɗan son zuciya. Da haka ɗan ahli sunna ya buɗe kunnensa da kyau ya gane shi san Annabi ibada ce, ita kuma ibada tana da ka'idoji da sharuɗa. Idan Allah ya ce a yi baka da yadda ka iya, dole ka yi, ko ya ma daɗi ko bai maka daɗi ba. In Allah ya ce a bari, dole ka bari, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. In manzon Allah ya ce haka ne, dole ka karɓa, ko ya ma ko bai ma ba. Domin Ubangiji ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya maka jagora malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duba da yanayin lokaci kuma dukkanin gabatarwa da ya kamata a ce an yi ta an riga an yi ta. Allah ya saka wasu malam da alkhairi. Malam ya koro jawabi dangane da kiraye-kiraye da raji da muke ta ji waɗansu suna yi na haɗin baki tsakanin ƙungiyoyi da kuma mabambantan fahimtoci na addini, wanda wannan zama kamar yadda malam ya mana muƙaddima a kansa akan cewa wannan kira ne da su ma masu yin nasa sun san ba zai yiwu ba. Idan har zai yiwu, akwai buƙatar sai sun fito sun nuna matsayinsu dangane da waɗannan sharuɗa da suka su ne sharuɗan haɗin kai. Daga cikin sharuɗa kamar yadda malam ya karanta mana, nukuɗa ta farko shine kuɓuta daga shirka. Mun ji babu wani hijabi na tauhidi cikin al'asma wa sifat, uluhiyya, rububiyya, ba ce sai da mutanen da suka keta shi, kuma yana rubuce a cikin littattafansu. To yanzu ina matsayinsu akan wayannan shirkokin da aka karanta daga cikin littattafansu? Mafi ƙarancin abin da za su yi kishin Allah, su fito su ce abin da yake cikin littattafan malaman nan namu na shirka mun barranta da shi. Mafi ƙarancin abin da za su iya yi kenan. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ba shi da girma a gurinsu da za su iya fitowa su yi wannan. Amma a haka kai da kake tauhidi kake tsantsanta Allah tabaraka wa ta'ala, ka zo su shafa maka kashin kaji su manne tare da kai, to ba zai yiwu ba. To nukta ta biyu, bayan abin da ya shafi wajibi a tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala a cikin haƙoƙinsa, shine kiyaye haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yadda muka ji sun yi wasan ƙwallo da haƙƙin Allah daga bakin malam, to shi ma haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma haka yake a gurinsu. Amma za ka ji su da cika bakin cewa su masoya manzon Allah ne, amma wallahi tallahi ƙarya suke yi. Muna iya tunawa akwai ɗaya daga cikin mawaƙa a Kano, a filin taro a cikinsu ya bayyana ya ce idan Annabi alaihi salam ya hana shi yin maulidi wallahi ba zai daina ba. Haka ya kama sunan manzon Allah ƙarara, mun san shi ko kuma duk mun saurari sautin, kuma har yanzu suna tare da shi, ba su taɓa fitowa sun yi masa wani abu ba. Hafiz Abdallah ake ce masa. Haka ya sarraha, clip din yana nan, ya ce ko manzon Allah ya ce in daina maulidi wallahi ba zan daina ba. A cikinsu dai 'yan wannan ɗariƙa ta Tijjaniya akwai wanda ya fito ya ce salatul fati ta fi salatin da ya fito daga bakin manzon Allah. A cikinsu ne. A cikinsu aka samu wanda ya ce idan kana gaban shehinka Sai ga manzan Allah ya zo, haka ya kama sunan sai ce sai Annabi Muhammad ya zo. Sai ka tashi daga gaban Shehu ka tafi gurin manzan Allah, to an kore ka daga cikin halara. Kuma su ne masu cewa su masu son Annabi ne. A cikinsu aka samu wani tsoho a Ghana ya zo yana kalmomi, yana ba'a, yana cewa na shekara sama da 40 ina hidimar addini, dududu manzan Allah shekara nawa yayi yana sallah, mutum nawa ya musuluntar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ikama kuma har yanzu ana nan ana girmama wannan mutumin. A cikinsu aka samu wani matashi ya fito ya ce manzan Allah ƙaramin bawa ne. Duk mun ji wannan abin da ya faru a wancan lokacin. Kuma baiti ya karanta na Shehu Ibrahim a cikin diwani, fa ma waladar rahmanu wa huwa ubaiduhu, kuma ya fassara shi da cewa Shehu Ibrahim ya ce manzon Allah ƙaramin bawa. Amma ɗaya daga shugaban masu rajin a zo a haɗin kai ɗin fitowa ibawa wannan yaron kariya. A cikinsu in ba mu manta ba akwai maganan cewa Annabi Isa shine baban Annabi sallama, shine baban Annabi Isa, da irin miyagun maganganun da aka faɗa a ƙarƙashin wannan nukuta ɗin. Muna tuna Abdul Inyas ko da abin da yayi na taka wuya, wannan magana mai muni. To wayannan kusan abubuwa ne da duk mun san su dama, wanda masu yin da'awar cewa su masu san Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, su ne aka ji su da wayannan. To abin da zan zo mana da shi yau a dunkule ne saboda yanayin lokaci, zai zo mana ta fuska guda huɗu. Fuska ta farko shine yadda mutanen nan suke ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallama su haɗa kafaɗarsa da ta Shehu Tijjani. A cikin mafiya girman ababen da Allah tabaraka wa ta'ala zai ambata mana ko zai tabbata a nassi cewa abin nan sifa ce keɓantacciya ga manzon Allah sallama, sai a ɗauke ta kwabo da kwabo sai a bawa Shehu Tijjani irinta. Abu na biyu, su da bakinsu za su nuna bajinta ko yabo ga Shehu Tijjani sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su ɗauki irin yabon kwabo da kwabo sai su sa wa Shehu Tijjani shi. Sai ka kasa gane Shehu Tijjani ne mai wannan abun ko Annabi ne mai wannan abun. Abu na uku shine da suke iya buɗe baki ƙarar su yi wa manzo sallama ƙarya. Abu na huɗu shine da suke iya ɗaukan kalma wacce bata dace ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a jingina masa, wacce a ƙarara zaka ga a sifar da manzo Allah sallama ya bayyana a labarin a sifa ce ta kaskanci. Wayannan abubuwa guda huɗu za mu ji su a taƙaice. Abu na farko, da akwai hadithin na Aisha radiyallahu anha, wata ɗaya daga cikin ɗalibanta Sa'ad ibn Hisham yake tambayarta, yake cewa Nana Aisha, dan Allah ba ni labarin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa na ce da Nana Aisha, akhbirini an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labari dangane da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Nana Aisha ta ce da shi, kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance alqur'ani ne. Kwabo da kwabo haka ta faɗa. Wallahi malam, sai aka ɗauki irin wannan kalmar kwabo da kwabo aka ce shi ma Shehu Tijjani kana khuluquhul Qur'an. Idan ka ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani a muqaddimarsa, juz'i na 1 kenan, bugun Darul Fikr, shafi na 35, ya ce wata khallaqa bil akhlaqi shar'iyyati wa jami'i adabi hal mar'iyya. Yace Shehu Tijjani ya kasance ya ɗabi'antu da ɗabi'u na shari'a da dukkanin ladubanta ababen kiwata. Sai ya ce fakana khuluquhul Qur'an, kuma ya kasance ɗabi'unsa ɗabi'un alƙur'ani ne. Kaga irin wancan na manzon Allah an ce shi ma haka yake. Abu na biyu, mun sani cewa ya tabbata a hadisai cewa yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Annabi alaihi salatu wassalam yana fuskantar hali na nauyi da hali na wani lokaci shan wahala lokacin da wahayi yake zuwa masa, kamar yadda ya zo a hadisi na Aisha radiyallahu anha take tambayar Al-Harith ibn Hisham, yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ya Rasulullah, kaifa yatika al-wahy, ya manzo Allah, aya wahayi yake zuwan maka? Sai ma sallama ya bashi labari cewa yana zuwan masa a yanayi na kaman ƙara ƙararrawa, sai ya ji ƙara a kirjinsa ku haka wahayin yana sauka. Yace to wannan ƙarar tana yaye min, sai na ji na kiyaye abin da ake bani na wahayi din. Manzo Allah ya ce wannan yanayin shine mafi wahalar yanayi a kaina.
Nana Aisha radiyallahu anha a riwaya take cewa akan saukarwa da manzo Allah sallama wahayi a ranar da ake tsananin sanyi, amma sai kaga gomun yana tsatsafowa a goshin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To sun faɗi shi ma Shehu Tijjani shi ma haka lamari yake. Lokacin da ya shiga cikin jazba ko ya shiga cikin hali ko ake masa wata ilhama ko ake bashi wani sako, shi ma yana shiga cikin irin wannan hali, irin wannan yanayi na jin nauyi. Wannan magana ita ma tana cikin Jawahirul Ma'ani a muqaddimarsa shafi na 29, yake cewa wa kadhalika yazharu alaihi radiyallahu anhu, haka zalika yana bayyana ga Shehu Tijjani min athari jazbihi wa quwwati halihi umurun ukhra. Waɗansu al'amura ma sukan bayyana ga Shehu Tijjani, ka izami jithatihi, ya ce kamar girman jiki, wamtila'i badanihi, da cikar jikinsa, wa tahalluli wajhihi, da yadda fuskarsa take walwali, wa thiqalil amri alaihi, da yadda al'amarin da yake sauka ga Shehu Tijjani yake nauyi a kansa, hatta la yastati'u haraka. Yace Shehu Tijjani yana zuwa yanayin da ko motsi baya iya yi. Sai ya ce wa nadhkuru huna, dan mu tuna maka ka gane me muke nufi, ya ce za mu ambata maka a nan ma kana ya qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, irin wannan abin da ya kasance yana faruwa da manzon Allah sallama inda nuzulil wahayi, yayin da wahayi yake saukar masa, wa talaqqi al-amri ilahi, da kuma da manzon Allah yake karɓar al'amari na wahayin Allah, min annahu kana yu'aliju minhu shidda, na cewa manzon Allah sallama yana shiga cikin hali mai tsanani a wannan lokacin. To shi ma Shehu Tijjani irin wannan halin yake shiga idan hali ya zo masa ko ya shiga cikin jazba. Kaga sifa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma a nan gurin aka ɗauko ta aka bawo Shehu Tijjani. Mun sani ya tabbata a hadisai, kusan hadisi ne da ya kai kusan haddu tawatur. Manzo Allah sallama yana bayani akan girman yin ƙarya gare shi. Akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwayar Anas, akwai riwayar Az-Zubair ibn al-Awwam, akwai riwayar Al-Mughira ibn Shu'ba. To wannan riwayar ta Mughira ibn Shu'ba, Bukhari da Muslim suka rawaito ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahdikum. Manzo sallama ya ce hakika yin ƙarya gare ni ba daidai yake da yin ƙarya ga ɗaya daga cikin ku ba. Ni na daban ne. Zaka iya wa wani ƙarya, zaka iya wa wani ƙarya akan maka dai da laifin ƙarya. Amma shi manzo Allah sallama ƙarya gare shi tana da nata hukuncin na daban. Wanne ne hukuncinta? Sai ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ya ce to ya tattali mazauninsa a cikin wuta. Wannan na manzo Allah ne, shi yasa ya ce yi mun ba kamar yi wa kowa ba ne. Amma a Tijjaniya da aka zo sai aka ce shi ma Shehu Tijjani duk wanda ya masa ƙarya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan magana zaka same ta a cikin littafin Ad-Durratul Kharida a juz'in sa na biyu. Ka san mujalladin farko yana da juz'i na 1 da na 2, shi kuma ɗan yana da na 3 da na 4. To a cikin juz'in sa na 3 shafi na 207 ya kawo wasu baituka. A ciki yake cewa falyatabawwa maq'adan fin nari man iftara 'ala nabil muhtari kadhaka muftarin 'ala Tijani maq'aduhu yakunu fin nirani. Yace duk wanda iwa manzo Allah sallama ƙarya to ya tattali mazauninsa a wuta. Yace to kamar haka ne ma Shehu Tijjani duk wanda i masa ƙarya shi ma mazauninsa yana cikin wutar jahannama. To wannan kaga fuskar farko, ɗiban waɗansu tabbatattun abubuwa na manzan Allah a dinga bawa wani, mu ba mu yadda ba. Duk abin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a barwa annabi shi kaɗai. Ba za mu iya yin kara akan abu ko guda ɗaya ba in dai na annabi ne. Wani ya zo ya ce shi ma zai shiga cikin wannan rigar, a'a, mu ba ma tarayya da manzo Allah sallama a cikin wani abu nasa da wani kowane ne. Saboda haka sai sun haƙura sun fito sun yage Shehu Tijjani su ce gaskiya waɗannan abubuwa na manzan Allah ne, a yi haƙuri a cire Shehu Tijjani daga ciki, mu ba mu yadda ba. To mun yadda masoya manzan Allah ne na gaskiya idan suka iya yin haka, to sannan sai kuma a duba harkar tauhidi na baya. Wannan ita ce gaba ta farko. Gaba ta biyu, akwai littafin da ake cika baki da shi, diwani, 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 an yaba annabi alaihi salatu wassalam. Dole idan ka raba kusan diwanin gida uku, kusan kaso ɗaya kansa yake yaba a ciki. A ciki yake cewa duk wanda ije fama qata fi sharqi wal garbi fatfadan ila makata illa li shammi shadha'i, kansa yake yiwa. Can da yake cewa faqad qala mamduhi inni mufawwidun Umuri ila barhama fa huwa al-munaqid, wa inda Annabi sallama a filin alkiyama zai ce ni yau ba zan yi komai ba, barhama zan bawa zai yi komai. Kansa yake ambata a cikin diwanin a mafi yawan gurare, amma wannan ba shine maudu'in da za mu tattauna a kansa ba. Idan ka koma cikin diwanin Ad-Dawawinu Sit, zaka ga akwai da yawa daga cikin ababen da yake ambata na bajinta ga Annabi sallama ko na kansa lokacin da yake shiga wani shauƙi haƙin Annabi, sai kuma ka ga ya ɗauko Shehu Tijjani ma ya bashi irin wannan abin sak da sak. Lokaci zan faɗa a taƙaice. A farko cikin littafin Taysirul Wusul, Ad-Dawawinu Sitt kenan, shafi na 8, zaka je yana cewa famar rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama. Wannan kusan baiti ne da za a dinga yawan jinsa suna biya shi a diwani. Yace famar rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama. Yace duk wanda zai yi nufin wai zai kamo ni a shauƙin da nake wa Annabi, to wannan ya nufaci yin abin da yake abin haramtawa, ba zai samu ba. Sai ce kamar rama maskal badr yawman bi asbu'in, misalin sa kamar wanda zai ce bara ya taba wata ne da dan yatsansa, ko wa man rama audal ams yawman wa aywama, ko kuma wanda zai ce bara ya dawo da jiya ko shekaran jiya. Kaga wannan baitin Annabi sallama yake gaya maka halin da yake shiga ko matsayinsa. To idan ka koma cikin diwanin Tibul Anfas wanda iwa Shehu Tijjani, sai yake cewa famar rama darki fishtiyaqi imamina faqad famar rama darki fishtiyaqi imamina kamar rama maskal badri minhu sawaji'u. Shi ma a wannan baitin sai yake ambatan famar rama darki fishtiyaqi imamina. Kaga a nan gun ma sai kai tambaya, a'a to asalin baitin famar rama darki wai na Annabi ne ko na Shehu Tijjani ne? A gurin nabiyina aka cire aka sa imamina, aka sa Shehu Tijjani a gurin. Me yasa za a dinga raba baituka? An taɓa yaban Annabi da abu aka ɗauko wani aka yaban shi da irin abin da aka yaban Annabi da shi? Ba zai yiwu ba. Idan ka koma cikin Taysirul Usul halwa yau shafi na 9, zaka je yana cewa fa athartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau Umma Kulthumin walau kana Maryama. Yace na fifita san manzo Allah sallama akan na waninsa, ko da ƴata Ummu Kulsum ce ko da ƴata Maryamu ce. Sai ya ce fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi, na rantse a zuciyata babu rabon wani manzon Allah, fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lama. Idan ka koma cikin Tufatu wa Tayibil Anfas shafi na 77 kenan, sai yake cewa sarabun siwa hadal imami biqi'atin fala aishun kalla walastu mufannada. Yace duk wani mutum ba shehu ba kawalwalniya ne kawai. Fala aishun, ya ce kai ba yata Aisha ba, kalla ya ce kai ƙyale ta ma, walastu mufannada ba ƙarya nake ba, wa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi, na rantse da Allah a zuciyata babu rabon wani Shehu Tijjani. Fala manzarun yujla siwa Shaykh Ahmada. A Taysirul Usul ya rantse ya ce wa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi a haƙƙin Annabi. Ya zo haƙƙin Shehu Tijjani nan ma ya yi rantsuwa ya ce wa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi. Wanne ne gaskiya a ciki? Wanne ne gaskiya a ciki? Kawo Annabi baitin kuma ka sako ka ƙare Shehu Tijjani irinsa. Idan ka ƙara komawa har wa yau cikin diwanin nasa da Taysirul Usul yana cewa walastu ara mustahsanan ghaira wajhihi. Mu riƙe kalmar mustahsanan ghaira wajhihi. Yace ban ga wata fuska mai kyan ta manzon Allah ba. Falaysa jamalun ghairu wajhil mudaththiri. Yace idan ana magana kyau babu kamar fuskar manzon Allah sallama. Mustahsanan ghaira wajhihi wa man li biluqiyahu fadhakal falahu. Nan kuma yana yaban Shehu Tijjani. Yadda ya faɗa a cikin can Taysirul Wusul ya ce walastu ara mustahsanan ghaira wajhihi, ban taɓa ganin kyakkyawa irin fuskar manzon Allah ba. Falaisa jamalun ghairu wajhil mudaththiri, manzon Allah. To da ya zo Tibul Anfas gurin Shehu Tijjani sai ya ce falastu ara mustahsanan ghaira wajhihi. Shi ma haka dai har wayo a cikin Tufatu wa Tibul Anfas da ya zo yaban Shehu Tijjani a shafi na 77 ya ce falaisa jamalun ghairu wajhi imamina. A'a, to ka ce babu fuska mai kyan ta Shehu Tijjani, babu fuska kuma mai kyan kamar ta manzon Allah, kuma da irin baiti iri ɗaya, wanne ne gaskiya a ciki? A duk waɗanda suka shahara da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba taɓa samun wanda zai yabi manzon Allah sallama kuma a ga ya ɗauki yaban yayi wa wani irinsa ba. To su me yasa suke yin haka? Me yasa suke haka? Saboda na farko ƙarya suke a cikin da'awar san annabin, ƙarya suke yi.
Idan da gaske ne kana son annabi, ba za ka yabi wani annabi da abin da ka yabi annabi da shi ba. Mun gane wannan ita ma ko? Na gaba, ba tsallake wannan. Ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma ishara zan yi saboda lokaci. Akwai ababe da yawa. Malam Habibu Gusau ya rubuta littafi kusan ƙarya 500 ya kawo. Kaga abin da yawa, amma zan faɗa mana abu guda biyu. A cikin littafin Jawahirur Rasail, Shehu Ibrahim ya ce sun haɗu da manzon Allah sallama ido da ido. Sai annabi alaihi salam ya ce da shi, ina maka albishir da cewa Allah zai baka shekaru a duniya sama da na babanka. Yana nan a rubuce. To kuma da lissafi aka zo aka lissafa bayan mutuwar Shehu Ibrahim, yanzu rasuwar da babansa ya girme shi da shekara 7. Kaga wannan ƙarya ce da bata buƙatar ma wani lissafi. Shekarar haihuwar wani, shekarar mutuwarsa, akwai shekara kusan 7 tsakaninsa da shi da babansa. Ina waccan maganar da ya ce manzo Allah ne ya gaya masa cewa za ka fi babanka daɗewa duniya? Kaga ta tabbata ƙarya yi.
Saboda annabi ba zai faɗa abu yake.
Annabi sallama ba zai faɗa abu bai zo bai faru ba, gaskiya ba zai yiwu ba. In ka duba al-Ifadatul Ahmadiyya, Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce manzo sallama ya ba shi lamuni akan ƴaƴansa guda biyu, akan cewa Allah ya yarda da su, suna da lamuni, Allah zai kula da su, Annabi sallama ma zai kula da su. Amma ƙarshe mun ji Muhammadul Kabir ko ya zama ɗan tawaye, ɗan ta'adda. Daga ƙarshe ma yankan rago aka yi masa saboda ya yi shirin yi wa ƙasar su juyin mulki. Ina lamunin? Kaga ta tabbata wancan lamunin da aka ce an yi masa menene? Ƙarya ne. Wanda wannan duka abu ne da yake nuna maka rashin darajta annabi sallallahu alaihi wasallama a gurinsu, ta yadda suke iya halatta wa kansu yi masa ƙarya bayan ɗaukan haƙoƙinsa tabbatattu su ba wa shehunansu. Ɗoriya akan wannan gaba ta uku kenan. Gaba ta huɗu, ambatan annabi sallama a cikin waɗansu mawaƙif waɗanda ga wanda isan darajar annabi ba zai ambace shi a nan ba. Abu na farko, idan muka je littafin Jami'u Karamatil Auliya na Yusuf ibn Ismail Annabahani, wanda Malam Yusuf ibn Ismail Annabahani yana daga cikin malaman da suke girmama Shehu Tijjani, dan har tarjama Shehu Tijjani yayi a cikin Jami'u Karamatul Auliya ɗinsa, a cikin juz'insa na 1 shafi na 515, yana labarin Malam Ahmadul Badawi. Bara ku ji abin mamaki. Ya kawo kissar Malam Ahmadul Badawi. To a ciki sai yake kakaito wani abu da ifaru. Malam Muhammad Ash-Shanawi yake cewa wa hakali shaykhuna aidan, malamin mu ya bani labari, anna sayyidi Shaykh Abul Gauth ibn Kutaila, Malam Ibn Kutaila ahadul ulama'i bil mahallatul kubra, ɗaya daga cikin malamai a wani guri al mahallatul kubra, wa ahadus salihin biha kana bi Misr. Wannan malamin ya je Misra, jaa ila Bolak, sai je wani gari ana cewa da shi Bolak. Fa wajada an-nasa muhtammina bi amri al-maulidi wan nuzuli fil marakib. Sai ya samu mutane sun himmatu ana ta shirye-shirye akan maulidin Malam Ahmadul Badawi fa ya matsu. Ana ta shirye-shirye, ya ga mutane hankalinsu ya tashi. Ahmadul Badawi yana kabari, amma dai maulidin da ya assasa ana nan ana raya shi. Kamar misali zaka iya misali ka ce kamar maulidin yan mota ko, kaga wanda ya assasa shi ai baya raye, amma har yanzu ana yin sa. To shi ma Ahmadul Badawi haka aka yi wannan shirin yin maulidi nasa. Wannan bawan Allah da iga wannan abin sai abin ya bashi mamaki, kawai sai inkari, fa ankara zalika, sai ce kai wannan abin bai ba. Yace haihata an yakuna ihtimamu haula'i bi ziyarati nabihim sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ina ma yadda mutanen nan suka ba da himma gurin wannan maulidin, haka suke ba da himma da kulawa abin da ya shafi ziyararsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mithla ihtimamihim bi Ahmad al-Badawi. Yace haihata, amma abin nasu yayi nesa da juna. Ma'ana yadda suke bawa maulidin Ahmadul Badawi kulawa ko kula da sha'anin ziyarar manzon sallama ba sa yi. Wannan magana tana da kuskure a zahiri. Baka kula da haƙƙin manzon Allah kamar yadda kake kula da haƙƙin waninsa. Sai na ce ka ina ma annabi kake ba kula wannan da kake ba ne, akwai kuskure a ciki. To wallahi wannan bawon Allah da ya faɗi wannan magana, fa qala lahu shakhsun, kawai wani mutum sai ya ce da shi Sayyidi Ahmad al-Badawi waliyun azimun. Yace Shehu Ahmad al-Badawi kake hada da annabi kake faɗi wannan maganar, waliyi ne fa babba. To wannan wani mutum sai ya tashi sai je gurinsa, ya ce fa zama shaksun fa atamahu samakan. Wani gurin sai ya ce ƙyale shi, sai ya tashi sai ya ɗauko kifi sai ya bashi. Mutumin nan sai ya ci kifin nan.
Fadakhalat halqahu shaukatun. Yana cikin cin kifin nan kawai sai wata kaya sai ta makale masa makogwaro. Tasallabat, sai ta kafe makogwaransa. Falam yaqdiru ala nuzuliha biduhuni ghassa biduhuni ghattas wala bihilatin min alhiyal. Suka yi duk wata dabara ta mai da wane ne, ba su iya cire wannan kai da makogwaransa ba. Wa warimat raqabatuhu, sai makogwaransa, wuyansa sai ya girma ya kumbura. Hatta sarat ka khalayatin nahli tis'ata shuhur, sai da wuyan sai zama kamar irin gidan kudan zuma ɗin nan tsawon wata 8 ko wata 9, tis'ata shuhur, wata 9 yana ta fama, kaya ta ƙi fita. Fa ba'da tis'ati shuhurin wa huwa la yatalazzadu bi ta'amin wala bi sharabin wala mana, baya iya bacci, baya iya ci, baya sha, wata 9 kaya ta soke masa makogwaro. Kun san laifin sa ai, ya ce a kula da haƙƙin annabi sama da ake kula da haƙƙin Malam Ahmad al-Badawi. To ashe hukuba ce ta same shi, ya manta da laifin ne. Sai daga baya sai ya tuna, sai ya ce da su, da Allah ku ɗauke ni, ihmiluni ila qubbati Sayyidi Ahmad al-Badawi. Yace da Allah ku ɗauke ni ku kai ni gurin Malam Ahmad al-Badawi. Suna kai shi gurin sa, fa adkhaluhu, sai aka shigar da shi, fa shara'a ya qara'u surata Yasin, sai fara karanta surata Yasin. Fa adasa adasatan shadida, kawai sai atishawa, fa kharajat shauka, kawai sai wannan kai sai ta fado, mungamisatan daman, tana cuɗanye da jini. Faƙala, sai ce, tubtu ilallahi ya sayyidi Ahmad, Malam Ahmad al-Badawi, na tuba zuwa ga Allah, ba zan ƙara ganin ana ma hidima in yi burin ina ma manzon Allah ke wa irin ta ba. Wa dhahaba al-waj'u wal waramu min sa'atihi, wannan ciwon da kumburin da ciwon duka a take sai suka tafi. Ya tuba daga cewa a kyautata haƙƙin annabi kamar yadda ake kyautata na Ahmad al-Badawi. Wannan shine ke son annabi. In ka koma cikin littafin Rimahu na Umarul Futi, yana tare da littafin Jawahirul Ma'ani ko bugun Darul Fikr, shafi na 360, yana faɗan falala da darajar shi Umarul Futi. Sai yake cewa na daga cikin darajarsa anna ba'dal ikhwani sadiqina ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin bayin Allah mutanen kirki ne, sai ya haɗu da manzon Allah sallama, wa arada an yusallima alai, sai ya nufaci ya sallama ga manzon Allah sallama. Fa a'rada anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Wai mutum ne fa ya zo zai manzon Allah sallama, kai sai manzon Allah sai kau da kai. Kuma fa ahadus salihin, ɗaya daga cikin mutanen kirki. To wala mahu lawman shadidan, kawai manzon Allah sallama sai fara zargin wannan mutumin, yana zargin sa, yana zargin sa, hatta qala lahu, kai sai da zargin ya kai ga manzon Allah ya ce da wannan mutumin, anta kafir, kai arne ne. Wa khafa zalika ala nafsihi, wannan mutumin sai ya tsorata. Wa qala, sai ya ce, ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaika, tsira da aminci su tabbata gare ka, anta tabib, kai ne likita, kai ne likita, famal hilatu fil khalas. Sai ce, ya rasulullah, ba ni shawara, ba ni dabara da zan yi in kuɓuta daga wannan kafirci da nai. Kun san laifinsa? Akwai Umarul Futi a garin, ya fita bai nemi izinin sa ba. Shine laifin fa da annabi wai har ya ce da shi wai ya kafarta. Sai ce, to ya rasulullahi, ba ni mafita. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce da shi, in arattan najata, idan kana son ka kuɓuta, falazimi Sheikh Umar, ka je ka lazimci Umarul Futi allazi kunta ma'ahu, wanda da kai almajirinsa ne, yanzu zaka sila ne ka bar gari baka nemi izinin sa ba, ko ma ka lazimce shi, shine zaka kuɓuta daga kafircin. Sai ya ce, wa mulazamatuhu wal julusu ma'ahu, ka ga lazimtarsa da zama tare da shi, afdalu min julusika fi raudati, ya fi falala sama da ka zo raudata ni manzon Allah ka zauna ana. Wannan a cikin littafin yan Tijjaniya Rimahu. Ga wani mutum zuwa gurinsa ya fi ka je raudan manzon Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A cikin Tijjaniya wannan abun yake. Shi yasa wani zaka ji an ce abu a tafi Maka, ya ce a shi Kaulaha zai tafi. Har wani waƙa ya koyi rantsuwa ya ce ya rantse da Barhama Kaulaha tafi Maka. Ai ga akwai wanda dama an nuna su an ce zuwan gurin su ma ya fi ka je raudan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu ya za a yi mutumin da zai zo ya dinga da'awar cewa shi mai san manzon Allah ne, kuma a cikin littafin gidansa an rubuta cewa ga wani zuwa gurinsa ya fi aje gurin manzon Allah, ya fi aje raudan ma'aikin Allah sallama, amma bai taɓa fitowa ya magana akan wannan abu ba, kuma kai ya ce da kai ne ma baka san ma annabi ma, saboda ya rena maka hankali.
Shi yasa muka ce idan za a haɗa kai sai an zo an yi tatsa, an yi figa, sai mun gaya muku ya annabi yake a gurinku a cikin littafan malamanku. Ku fito ku barranta daga wannan taɓa murtaba da kima ta annabi sallama da ake a cikin gidanku. Sannan sai a dawo sai a ce to bara mu duba ku mu auna kuma akan skeli na tauhidi mu gani. Abu na biyu kenan muka kawo ko? Na uku, saboda yanayin lokaci, akwai wani malami da ake cewa da shi Muhyiddin At-Tu'umi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Tijjaniya, wanda ya yi rubuce-rubuce akan manaqib na Shehu Ibrahim, ya yi rubutu akan Shehu Tijjani, ya yi rubutu hatta akan wancan Jami'u Karamatul Auliya na Nabahani, ya yi masa takmila. Yana da wani littafi ya sa masa Mu'jamu Marra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi wal yaqظa. Ya tattara sunayen waɗansu daga cikin shehinai da waliyansu waɗanda suka ga manzon Allah sallama a zahiri. To a ciki ya kawo wani malami a safa ta 23, ya kawo tarjama wani malami Abubakar As-Suraj ibn Ali ibn Musa Al-Hamuli Al-Yamani. Wannan malamin Az-Zirikli ya ambace shi a cikin Al-Alam. To shi da ikawo labarin wannan malami ga abin da yake cewa. Malamin ya ce ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa Ababakar wa Umar fi halqatin minan nasi inda masjid walidi bi qaryatil Hamraniya. Shi Malam Abubakar yana da baba sunansa Ali ibn Musa. Yace wata ran a halkar babana a masallaci ta zikirin Tijjaniya, kawai sai ga sayyidina, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun zo gurin. Wa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul ya Umar quma, ya Ababakar, ya Umar quma faqabbila ra's al-faqih. Kawai sai ji manzo sallama yana cewa da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ku tashi ku je ku sumbanci kan wancan dattijan baban nasa. Wannan ya faru ran 17 ga watan Ramadan. Kaga yanzu su wa aka girmama kenan? Babansa aka girmama. Sai Annabi sallama ya ce da su ku je. Shi kuma malamin yana zaune. Ba mu gane misalin nan ba ko? Akan makalla bismillah.
Kamar annabi ne masa agaji.
Yawwa, Kamar Annabi sallama ya zama masa kamar dan agaji a bayansa. Dan zo ta baya, dan tsaya a bayana. To shine ice wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qa'iman indal faqih. Annabi alaihi salam ya kasance a tsaye a gurin wannan malamin baban nasa. Wal faqihu qa'idun. Shi kuma baban nasa malamin fiqihu ne yana zaune. Wa huwa sallallahu alaihi wasallama yaduru haulahu. Annabi sallama ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana ta kewayawa a bayan wannan mutumin a daura da shi, ka ta'ifi bihi, kamar yana kewaya shi fa, kamar kai ta kaiwa kana kawowa shi, kai kuma kana shi malamin yana zauna ka a kashin gide, Annabi sallama kuma yana ta kaiwa ya komo a bayansa, yana ta masa tsawafi. Wa huwa yaqulu, manzon Allah yana ta maganganu yana cewa ana uhibbu hadha, ana uhibbu hadha. Shi kuma ku yana zaune, Annabi yana ta kewa shi yana cewa ina son wannan, ina son wannan, hatta kada yartami alaihi, kai har sai da manzon Allah ma ya kusa yin tuntube ya faɗo kan mutumin. Zuƙi ta mallan gaske malam. Malamin Tijjaniya ne. A farkon littafin a shafi na 23 sun littafin Mu'jamu Marra'a Rasulullahi sallama fil nawmi wal yaqaza, yana cikin littafin dan Tijjaniya ne. Me kuka fito kuka ce akan wannan? Wannan yanzu ba ke ta alfarmar manzon Allah akai ba. Labarin cewa ka lazumci Umarul Futi ya fuka je gurin manzon Allah sallama ba ke ta alfarmar annabi ba ne? Ya za a yi yadda mai wannan yana son manzon Allah sallama? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan shine ginshiki na biyu, saboda yanayin lokaci suna da yawa. Saboda yanayin lokaci muke cewa wannan shine abun da yake shine tushe na biyu, shine tushe na biyu. Duk wanda zai da'awar a zo a haɗa kai, to muna bin sa bashin tauhidi, haƙƙin Allah da yake keta shi sai ya zo ya tuba. Na biyu, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ɗiban alfarmarsa a raba ta tsakanin shehinai, a zuwa ƙasƙanta matsayinsa a sa shi wai yana rangadi a bayan wani har yana nema a kifo kansa. Annabin namu ake gaya wannan? Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. A kan makallau za mu alfarmar minti 2.
Malam ya bani minti 2, zan biya wata gaba guda ɗaya ta ƙarshe. Gabar ita ce tana da alaƙa da maganar Malam Abdulmalik. Yadda mutanen nan suke iya kallon hukunci a shari'ar musulunci su yi masa karan tsaye. Allah bai faɗa ba su faɗa, Annabi bai faɗa ba su faɗa, ko Allah ya faɗa su canja na Allah su ce su bai musu ba, wani suke so daban. Guda ɗaya zan bayar. Mun sani Allah tabaraka wa ta'ala ya ga mana cewa inna ad-dina inda Allahil islam, kadai addini a gurin Allah shine waye? Musulunci. Yace wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani addini ba addinin musulunci ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba za mu taba karɓa daga gurinsa ba. Doka ce. Kuma ya ce ran alkiyama zai tashi daga cikin asararru. Akwai hadisin Abu Huraira, yana cikin sayyidina Imam Muslim, ya ce manzon Allah sallama yayi rantsuwa da Allah, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Yace ba Yahuda yake ko ba nasara ya ji labari na ni manzon Allah na bayyana, yaqin imani da ni face sai ya kasance daga cikin yan wuta. Malam wani ba yahude ne Shehu Tijjani ya ce dan aljanna ne. Maganan nan tana cikin al-Ifadatul Ahmadiyya, shafi na 17. Kun san yadda ake in aka kawo tarf na magana Shehu Tijjani sai a sauka ƙasa a gaya maka sababinta. Shehu Tijjani ya ce a shafi na 117, Shehu Tijjani ya ce Allahu yaj'aluhu min ahli aljanna, Allah zai sanya shi zama dan aljanna. Allah zai sanya shi a cikin aljanna. Ko ka ce addu'a aka yi masa gashi ba yahude ne, amma ka ce Allah ya sa shi a cikin aljanna. Me ya faru? Ya ce qalahu li Yahudi, ya faɗi wannan magana ne Shehu Tijjani ga wani ba yahude. Ukhbira, da aka ba Shehu Tijjani labari annahu amala al-hujjaja bi aini madhi, wannan mutumin kyautatawa mahajjata yi a garin su Shehu Tijjani, yayi mu'amala da su kyakkyawa, kyautata musu. Wa qala al-yahudi lidhalika al-hajj, akwai wani Alhaji a cikin su, sai Shehu, sai wannan ba yahudan sai ya ce da wannan Alhaji, ya ce haza ala wajhi Sayyidi Ahmad Tijani. Kuɗi ya ɗauka sai ya ba su kuɗi, yana matsayin ba Yahudi, sai ya ce da su wannan na ba ku wannan kuɗin hadiyya saboda darajar Shehu Tijjani. Ba musulunta yi ba. A'a, ba'da ma sa'alahu anhu, wannan ya faru bayan shi ba yahudan ya tambayi wannan alhajin, ya ce daga garin Aina Mazi kuke? Yace daga Aina Mazi muke. Ka san Shehu Tijjani? Yace na san shi. To ba da ma sa'alahu anhu wa akhbarahu alhajj annahu jaruhu, wannan alhajin ya bashi labari akan cewa ai shi makocin Shehu Tijjani ne, sai ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya ce ga wannan to saboda darajar Shehu Tijjani a gurina na baku wannan kuɗin. Ana zuwa ka ba Shehu Tijjani labari, sai ya ce Allah zai sa shi aljanna, zai shiga cikin aljanna. Al-yahudi ba Yahudi. Haka suke wa shari'ar musulunci karan tsaye. A wannan layin za a tafi a ce a zo haɗa kai? A'a, sai dai su dawo a yi addinin gaskiya bisa tsarin da Allah yake so, kuma bisa tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wal iyazu billah. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. A malam a kyal wannan ai lokaci ya gare. Eh, za mu tsaya nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To dai yan uwa kuna ji, wannan shine ka'ida ta addini. Shari'a ta Allah ce, kuma Allah shi yake sa ka'idoji na addininsa, baka da damar ka ƙara masa ko ka rage masa. In a so na zuciya ne, duk wani ɗan uwanka zaka so shi, duk wani wanda ya kyautata maka zaka so shi, duk wani wanda ya dangantu da kai zaka so shi. To amma mu sani so da ƙi ibada ce. Duk yadda mutum ya kai da kusanci da kai, idan Allah ya ce kar ka so shi, ba za ka so shi ba. Duk yadda mutum ya kai da nisa da kai, idan Allah ya ce ka so shi kuma dole ka so shi. Da haka shi so da ƙi ibada ce. Da haka a ƙa'ida ta musulunci ba ka yin so sai ga wanda Allah ya ce a so, kuma ba ka yin ƙi sai da wanda Allah ya ce a ƙi. Allah ya gaya mana waɗanda za mu so, kuma ya gaya mana waɗanda za mu ƙi.
Da haka ba za mu so ba sai ga wanda Allah ya ce mu so, ba za mu ƙi ba sai ga wanda Allah ya ce mu ƙi, domin mu bayinsa ne. Amma kamar yadda na gaya mana, hakan bai hana mu wasu mu'amaloli na rayuwa ba. Amma a maganar addini, to a nan ne ba a yi sai abin da Allah ya ce, ba a bari sai abin da Allah ya ce a bari. Domin kada wani ya zo ya ce mana to kuma ai kun yi kaza ko kuna kaza ko a'a, ka gane bambanci tsakanin abubuwan guda biyu. Sannan wannan magana da ake faɗa ana magana ne akan yadda addini yake da kuma wanda ya ƙudurci wa'yancan abubuwa. Na gaya muku zai iya yiwa a samu da yawa daga cikin ɗan ɗariƙu ba su ma san wannan abun ba, ballanta nasu mai da shi mai aƙida. To ba da wannan muke ba. Ko kuma wanda ya san abin amma shi bai yadda da shi ba, shi a wajensa ɗariƙa kawai lazimi da hailala da istighfari da salatin annabi, to wannan sai mu ce ba da kai muke ba. Muna magana ne da wanda ya san waɗannan abubuwan kuma ya ƙudurce su a matsayin aƙida. Shi kan wannan ko ya fito ya ce ma a haɗa kai, ƙarya yake yi. Irin wannan ma ba zai ma ce a haɗa kan ba. Irin waɗannan su ne wanda za ka ga sun maida Ahlus sunna kishiyoyinsu, maƙiyansu, duk abin da zai ɓata wa sunna ko saɓan Allah ne za su iya yi, za su iya yi. Da haka su ne wanda za ka ga kullum za su yabi kiristoci, za su yabi masu zagin sahabbai, za su kaza, za su yi kaza. Dogaro da fatawa daga cikin fatawoyin wasu daga cikin malamansu da suke cewa da ɗan izala gwanda kafiri. Me hujjar? Hujjar ai ɗan izala yana ƙin Shehu Tijjani. Ba ruwansa ba da kafiri fa Allah yake ki, amma shi a wajensa da mai ƙin Shehu Tijjani gwanda mai ƙin wa Allah. To akwai wannan a cikin Tijjaniya, kuma ko shakka babu da irin waɗannan muke magana. Wanda shi a wajensa dan ka zagi Allah kai ba matsala ba ne, dan ka zagi annabi ba matsala ba ne, dan ka zagi sahabbai ba matsala ba ne, in dai ba za ka taɓa masa Shehu Tijjani ba. To wannan ko ya fito ya faɗa maka ko bai fito ya faɗa maka ba, abin da aikinsa yake nunawa Shehu Tijjani ya fi masa duk waɗannan. Kuma wallahi akwai su a cikin ɗariƙa, su kansu 'yan ɗariƙa sun san akwai masu irin wannan a cikinsu. Kuma wannan shine asalin ɗariƙar, shine abin da yake rubuce a cikin littattafanta. Ka sallama wa shehi makauniyar sallamawa, sallamawar da ba a yi wa kowa irinta sai Allah, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So daka dan mu zamo bisa ga basira, komai a fili yake, ba abin da Allah subhanahu wata'ala ya bar mu a cikin duhu, kuma babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai mana bayani ba. Ubangiji ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tsaida suka musulunta, kalmar tabu a nan bi ma'ana aslamu, daidai da faɗin Allah fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Shi yasa Bahaushe idan mutum ya musulunta sai ce tubabbe ne, tuba yayi, saboda mafi girman tuba shine musulunci. To Allah ya ce mushrikai fa in tabu, in suka musulunta, wa aqamus salata, suka zo suka tsaida sallah, suka daina zagin Allah, suka daina gaya wa manzon Allah maganganun da suka ga dama, suka daina cewa kowa Allah ne, kuma suka maida hankali suna sallah irin ta musulmi, wa atawuz zakata, kuma suke ba da zakka. To sai Allah ya ce fa ikhwanukum fid dini, a lokacin ne suka zama ƴan uwanku na addini, sai a zama ƴan uwan juna, sai a sulhunta, sai a zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, almuslimu akul muslim. Mala Abdul Malik duk da ya zo a watan 9, zan ba shi minti 5, in ya ƙure ya ƙure ya kai ya taka har zuwa kwano, to in bar mishi zuwa minti 10. Zai mun bayani ko zai mana bayani akan yi wa Allah ƙarya a taƙaice, musamman a wajen masu son zuciya da 'yan bida'a. Su ba su ɗauki ƙarya ga Allah a bakin komai ba. Malam Anas ya fara mana tsokaci a kansu, tare da hadisi ya tabbata daga annabi mutawatiri, alkazibu alayya laysa kalkazibi ala ahad. Manzo Allah ya ce ku sani yi min ƙarya ba fa kamar yi wa kowa ƙarya ba ne ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya nema wa kansa wajen shiga a wuta.
Gashi kwa a ɗariƙa har littattafai aka yi na wanda suka ga annabi da ido kiri da muzu bayan fa ya bar duniya, kiri da muzu. Akwai wanda ma shi kullum tare da annabin yake, ba wai sai lokaci lokaci ba, ko da yaushe ma duk lokacin da ya so ya ga annabi kawai zai gan shi. To kaga wannan magana magana ce wacce babu hankali lafiyayye a cikin ta, ballantana ilimi. Domin malamai daga cikin su Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce idan aka buɗe wannan ƙofa to sahabbai ba za su ƙare ba. Domin me sharaɗin sahabbantaka? Shine kaga annabi kai imani da shi kuma ka mutu akan haka. To in shehu kullun yana ganin annabi ya zama me? Sahabi, tunda yayi imani kuma ya mutu akan haka kuma yana ganin annabi ko da yaushe, ya sahabi ne kenan. To sahabbai ba za su ƙare ba. To kaga wannan kuma ba zai yiwu ba, hankali ba zai karɓi wannan ba. Da ana ganin annabi, da daraja tana tabbata ga wani ɗan adam ya ga annabi, to farkon wanda zai fara ganin sa bayan koma ga Allah yarsa ce Fatima, kuma ta shiga halayen da yana da buƙatar ta gan shi, ko ba haka ba? To sannan in ana ganin annabi, to maganar mutuwa kuma fa ai babu ita. Domin me bambancin daman na raye da matacce? Ya zama me? Ba a ganin sa. To amma in ya zama ana ganin sa, to yanzu ka korewa annabi mutuwa. Qur'ani kuma ya tabbatar masa da mutuwoyi a wajaje da dama. Afa in mata aw qutila innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mutta ko mitta a wata qira'a fa humul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. To da haka dai annabi ya rasu ya bar duniya ya kaura zuwa ga rahamar Ubangiji, dan haka ba zai yiwu a ce a gan shi ba. Wannan mustahili ne cikin haƙƙin duk wani bil'adama in ya bar duniya a ce a gan shi, haka Allah ya ce. Da haka Malam Abdulmalik zai ƙare mana haske akan wannan, Allah ya masa jangora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kamar yadda na ga lokaci ya yi, ba don jadawali ne ma aida ban sai na hau ba. A gurguje abin da zan ja hankalinmu a kansa, kamar yadda malam ya ishara zuwa gare shi, shine faɗin ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin littafinsa mai tsarki. Allah ta'ala ke cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. To alqawlu ala allahi bila ilmin a cikin wato aqidu na yan bid'a da yan dariƙu gaba ɗaya, so wannan magana ce mai faɗi, magana ce mai girma ƙwarai da gaske, ta yawaita. Kawai sai dai a ɗaɗɗauko abin da yake wato zai ɗan haska mana dan kai ya zamanto cewa kamar an faɗi magana da ba su faɗa ba ne ba, kamar an faɗa musu abin da ba su faɗa ba, domin kun san sukan yi raddi. Raddin inda zai zama na ilimi to wannan abu ne wanda ake so. To amma raddin da za a yi shi da molanka, kaga wannan ba zai zama hujja ba akan al'umma. Su kuma al'umma manzo Allah sallam karatu suke yi kullun, ka zamanto cikin wanda zaka karantar ko wanda za a karantar, kar ka zama cikin wanda za a rudar da kai da ainihin wato molanka, ko kuma cikin wanda za ka rudar da mutane da molanka, domin amana ce ga wannan al'umma a wuyan kowa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalinsu da kuma ainihin wato tunaninsu da aƙidojinsu. Kamar shi wannan sahibi da aka sha faɗa shine a Sheikh Tijjani, ya faɗa cikin littafinsa Jawahirul Ma'ani shafi na 80, juz'i na 1 shafi na 82, inda yake faɗa wani nasi cewa wai ma khalaqa Allahu li nafsihi illa sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah bai halicci wani dan ya amfani shi yake da buƙatarsa ba sama da manzon Allah sallam. Ma'ana manzon Allah, Allah ya halicce shi ne kawai saboda yana tsananin buƙatarsa, shi kadai ya halitta. Wal baqi, sauran mutane, min al mawjudi, cikin wanda kake gani, kullihi gaba ɗayansa, makhluqun li ajlihi, an halicci sauran halittu ne gaba ɗaya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah, Allah ya halicce shi dan shi kansa, shi zai yi wani amfani da shi da kansa kenan. Su kuma sauran halittu mu kenan, Allah ya halicce su ne dan annabi, shine zai amfani da su. Wannan kuma bai buya ga Bahaushe ba.
Ana cewa an yi duniya da lahira dan annabi, ko ba haka bane? Wannan kalma ce ta jahilci, ba kalma ce ta makaranta ba. Ana cewa abubuwa da yawa dai zaka ji a ce ai in dai an yi duniya da lahira dan annabi to kaza zai kamata kaza ya zama. Saboda haka dole sai a ɗauka cewa yana daga cikin ilimi ka yadda cewa an yi wannan dan haka, kuma Allah ta'ala ba haka yi ba. Inda a ce da shi ne daraja da zai ƙara manzan Allah ɗaukaka, to da Allah sai yi duniya da lahira domin sa ɗin. To wannan ba komai bane a gurin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ni fa ban halicci mutum da aljani ba sai kawai dan su bautata mun. To kaga kai da kai magana kai alqaulu ala Allah bila ilmin. Shi Allah ilimin sa da yasa ya halicci mutane da aljanu dan bauta ne. Kai kuma ka ce ai ya halicci manzon Allah dan kansa, dan yana da bukata, kuma Allah baya buƙatar kowa, amma kowa yana buƙatar Allah. Saboda haka yanzu kaga kai ake buƙata ka kawo dalili. Wannan shi Shehu Tijjani ya faɗa a wannan gurin da na yi bayani. Kun ga wannan ya saba wa ainihin wato a wannan aya da muka kawo. Abu na biyu, akwai ainihin wato shi wannan malami Umarul Futi, shi ma ya faɗa cikin littafinsa da ake kira Rimahu. Akwai littafi da ake kira mai suna Rimahu, shi ma mujallar juz'i na 2 shafi na 239. Wannan yana faɗa saboda ya zama akwai dalilai na cewa suna faɗa ɗin. Suka sai yake cewa wai inna ma harama Allahu liwata, wai Allah ya haramta liwaɗi ne. Kun san Allah ya haramta liwaɗi ko? Za mu karanta ayar. Inna ma harrama Allahu liwada li'annahu yasqudu ma'a nudifatir rajuli adadun min al mala'ika. Wai Allah ya haramta luwaɗi ne saboda wai lokacin da mutum ya zo yake luwaɗi da ɗan uwansa namiji, wai idan mani ya fito, wai wasu adadi na mala'iku ne suke faɗuwa ake rasa su baki ɗaya. Kenan maniyin da ake fitarwa menene? Na mala'iku ne. Fa iza waqa'atin ni'fatu, idan wannan nufa na mani ya sauka fi dubril lazi huwa laysa mahallil lil harsi ko lil hirasati, idan ya fada a gurin da ba wato shuka ta fada gun da ba gona ba, an fahimta? Wani zaurance ne, matu jami'an, gaba ɗaya wai sai mala'ikun su mutu. Kenan daga ɗan adam aka yi mala'ika kenan. Kun ga shi ma wannan kun ga ƙarya ce, ko ba haka bane? Alƙawlu ala Allah ne bila ilmi. Wannan ya saba wa ayoyi, ya saba wa ainihin wato hadisai. Abinda Allah ta'ala ya ce ya haramta luwaɗi saboda alfasha ce mabayyaniya. To ita kuma alfasha mabayyaniya ba yadda za a yi mala'iku su halatto wurinta, domin hadisi ya tabbata manzo Allah yake cewa innal mala'ikata, ko kuma Jibril yake cewa innal mala'ika la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Lalle mu mala'iku na rahama ba mala'ikun azaba ba, kamar yadda malamai suka faɗa. La tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, ba sa shiga gidan da yake da hoto aka lillike hotunan in yasa ƙofar gidan, ko ma na wane ne, in ka like ka cuci kanka, in kana ibada ba wanda zai ce maka amin. Saboda haka ko kuma ka ajiye kare, ba sa shiga. Kenan idan kare ko hoto ya sa mala'iku ba sa zuwa gurin, ina kuma babban laifi mummuna wanda yake alfasha shine luwaɗi, wanda mummunan ɗabi'a ce wannan. Annabi Lutu da kansa yake cewa al'ummarsa, ai wannan halin naku ba wanda ya riga ku a cikin halitta. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wani cikin halittu da ya gabace ku cikin wannan mummunan laifi. To yace wai ba wani abu ne yasa Allah ya haramta luwaɗi ba saboda ana rasa mala'iku. To kaga wannan alƙawul ala Allah bila ilmin ne. To kenan in sun janye wannan, sun bar wannan maganganun, shi ma za mu iya haɗa kai kenan kamar yadda 'yan uwa malamai suka yi. To sannan sai shi kuma a ciyaman kenan, mai gidan mai kwata-kwata gaba ɗaya, shehun zamani Malam Inyas, ya faɗa cikin littafinsa mai sura Jawahir Rasail, shi ma Alhaji ko shi wancan ne ciyaman, shi kuma Alhaji haka ne. Ya faɗa a cikin littafinsa Jawahir Rasail, juz'i na 1 shafi na 52, shine yake cewa wai nikahul almabtutati. Kun san mabtuta ko? Abinda ake so talaqul batti, idan an saki mace faufau saki uku wanda ba za ta auri ba, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. To saboda haka wai wannan an haramta wai auren ita wannan mabtuta wadda mutum ya saki ta saki uku, to kai ba za ka aure ta ba, haramun ne inda alfuqaha. Wai a wajen malamai wannan haramun ne. Malam ba sani ba wannan fakihai ne suka faɗi wannan maganar. Wai auren matar da aka saka saki uku haramun ne a gurin malamai, malaman fiqihu. An gane?
Shine yake cewa wa kufrun inda Sheikhana Al-Khatami Tijjani, amma kuma kafirci ne aurenta a gurin Shehu Ahmad Tijjani. Auro matar da aka saka saki uku kafirci ne a gurin Shehu Ahmad Tijjani. To a nan gurin shi ma akwai mukhalafat guda uku. Na farko, kun ga ya haramta abin da Allah ya halatta, domin Allah ya halatta ai saki guda uku, ko ba haka ba ne? Ko da Allah baya so, amma dai ai halli ne ko? Dan da ba a saki da wasu sun mutu da an fahimta? To an ce lokaci yayi. Sannan kuma yayi wa malamai ƙarya, faƙihai an yi musu ƙarya. Kun ga abu na biyu kenan. Sannan kuma wannan aƙida ya kafirta wanda ya auri mace da aka saka saki uku. Kaga yanzu wa yake kafirta musulmi kenan, ko ba haka ba ne? Kuma wannan aƙida irin ta kawarijanci ce, ta kafirta mutane saboda sun yi wani laifi da kake tsammanin kai laifi ne a gurinka. So wannan dai yana daga cikin, in ka tattare, yana daga cikin wato alƙawar Allah bila ilmin. To duka wannan littafansu da aƙidunsu a cike suke da maganganu wa Allah game da Allah ba tare da ilimi ba. Kawai mutum da ya sha furarsa ya tayi sai ce zai zo da aljihu 70,000, zai yi kaza, zai yi kaza, ai shine kaza, shine kaza, wanda kuma wannan kun ga haramun ne. Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mana imaninmu da aqidanmu. Amma malam, in akwai ƙarin bayani sai malam ya mana dangane da abin da ya shafi magana ta faqihai ɗin nan akan haramcin wannan aure daga. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Ko shakka babu sanannen abu ne daman irin waɗannan maganganu na shaci faɗi da shirbuci a cikin tafiya ta sufanci. Ko shekaran jiya ina ganin wani yaro yana cewa lokacin da ɗan anti ya wani shirme sai ya ce masu hankali ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, nan ba wajen ku ba ne. To wannan ya samo asali ne daga maganganun malamansu da suke cewa shi muridi a gaban shehunsa zai zama kamar gawa ce a gaban mai wanka. Sai ka aje hankalinka da tunaninka da komai sai a gaya maka. Muna jin tatsuniyoyi da yawa daga wajen wani shehi nan kusa da mu yamma da gari, shi ma in yi shirin ya rinka yin su, wannan daman ba bakon abu ba ne ba. Ga shehin da ya ce an yi mitin da annabi da dukkanin annabawa a Madina, kuma annabi ya gayyaci Shehu Tijjani, taku uku yayi daga ina ne zuwa wajen mitin ɗin. Wai kuma da shehun ya zo, annabi yana tsaye yana ce da shi udunu ya waladi, udunu ya waladi, udunu ya waladi, wai matso nan ya ɗana, matso nan ya ɗana. Ubangiji ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Abu na ƙarshe ya ƴan uwa, zan roki alfarmarku a cikin minti 2. Dr. Abubakar Mazan Ƙwarai ya zo ya gaisa da ku dan titiɓiri ya san an dawo aiki. Titiɓiri yana ƙoƙarin ya yi ribas, wuta ta yi wuta. Yanzu ya dawo yana cewa ba dukan hadisai ne yake ƙalubalanta ba. In dai an ji daman yana magana akan hadisi, to ai hadisin wanda ya kaza ne wanda ya kaza. Al'ana ai da ca kuka yi ba hadisin duka. To kaga wannan ya nuna maka wuta ta yi wuta. Kuma na gaya muku kantawaye ne. Wai ya ce wai duk abin da zai sai ya tuntuɓi lauyoyinsa. Kuma yadda za ka gane cewa ɗan ƙauye ne, wallahi muna faɗar wannan ba wai don wulaƙanta ƙauye ba, muna nufin ba ƙauye a hankali, ba wai ba ƙauye a zaman gari ba. Lauyoyin naka ba su gaya maka cewa zagin addinin mutane tsokana ba ne? Ka ce Bukhari ɗan giya, Muslim ɗan giya, Malik, Makel, wane ne wane ne, duk wannan su a karatun naka lauyoyin na ƙauye shi ba laifi ba ne? To sai ce wai dan ya ce bai yadda da gunki Buhari da Muslim ba, wai shine wasu suke cewa a kama shi. To a kama shi babansu ya kashe? Wai idan ya ɗaura mutum sai akuyoyin babansa sun ƙare. Kaji ɗan ƙauye, ana maganar mota da jirgi da kaza, kana magana akuya. To duk lokacin da mutum ya yi magana sai ka gane me daga ina yake. Larabawa suka ce almar'u bi asgaraihi, ɗan adam abu biyu ne yake nuna waye shi.
Zuciyar da yake tunani da ita da kuma harshen da yake magana da shi. Shi yasa Zuhairu ibn Abi Sulma ya ce wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqasuhu fi takallumi lisanul fata nisfu wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Yaso da dama zaka ga mutum shirin a shirgegiyar kujera yana shirme da shashanci, sai ka ɗauka kaman mutum ne, ashe butun butumi ne. Da yayi magana zaka gane shashasha ne. Yanzu a cikin shashancin nan da ya shashanci da ya guda biyu muna hutu, zan ɗan tura masa saƙo. Shashanci na farko ya ce wai ba a rama sallah in ta wuce, istighfari ake. Amma kuma sai ya zo ya ce wai in sallar juma'a ta wuce ka bi za ka rama. To ba cinya ba kafa baya. Ma'ana kana nufin azhar, la'asar, magriba, isha su ba a rama, amma juma'a ana rama. To ina ka samo hujjar rama juma'a? To da wannan hujja ake rama wayancan. Ballantana ƙarya yake, ƙur'ani ne ya ce ana rama sallah. Ubangiji ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka. Ubangiji yana magana da sallar tsoro ya ce da annabi idan kana tare da su ka tsayan musu da sallah komin halin yanayin tsoro da ake ciki. To amma sai a kasa mutane biyu, kaso na farko su zo su yi sallah da kai, su kuma wancan kasan na farko su ɗauki masu sallar da kai kuma su riƙe makamansu, su kuma wancan kaso su tafi su yi gadi. To idan ka gama sallah da waɗannan sai wanda su ba kai sallar da su ba, kaga lokacin sallar yayi ba su yi ba har annabi yayi, to sai Allah ya ce fali sallu, sai su zo su sita su sallah. Ashe kenan wanda bai sallah ba a lokacin da ya kamata yayi, daga baya zai yi me? Zai rama. Idan ka ce wannan a halin tsoro ne, to ai min babi aula wanda yake zaman lafiya ya rama sallah. In dai na tsoro ma ba a ɗauke masa ba, to na zaman lafiya shi ya kamata ya yi sallah. Shirme na biyu wanda wannan ba shi kaɗai yake yin sa ba, ƙa'idar su ce gaba ɗaya, ba su yadda da cewa wuta masu shigar ta iri biyu ba ne. Akwai wanda za su shiga su dawwama, akwai wanda in sun shiga 'yan khalidi na fiya ne. Shi yasa zaka ga Qur'ani da kansa ba a ko ina ne in ya ce za a shiga wuta yake ƙara da khalidina ba, akwai waɗanda baya cewa khalidina. To wanda baya cewa khalidina, malamai suka ce ka'ida biyu za a lura da ita. Ko wanda ya ce khalidina din ma za a lura da wannan ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko, meye laifin da ya ja shiga wutar? Akwai laifin da kufurin ne duna kufur, kafirci ne ba babba ba, to wannan in an shiga wuta dan shi za a fita. Akwai laifin da ko Allah bai ce khalidina fiha ba ne, amma babban laifi ne, to wannan laifin daman an riga an san shi da wasu nasoshi cewa masu shi ba sa shiga aljanna. To a ka'ida duk wanda baya aljanna yana ina? Litunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun. Da haka mutumin da ya mutu kafiri da mutumin da ya mutu yana shirka, ko Allah ya ce in ya shiga wuta khalidina ko bai faɗa ba, dan wuta ne kuma khalidina ne. Domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kaga a nan bai ce khalidina ba, wa ma'wahu an-nar kawai ya ce. To amma saboda shirka ce kuma ya ce ya haramta aljanna, to in baka aljanna a lahira ba a ɗayan biyu, kana ina? Kana wuta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa game da masu shiga wuta a wani wajen sai ya ce inna jahannama kanat mirsada littaqina ma'aba labithina fiha ahqaba. In muka tsaya iya nan kadai, malaman tafsiri suka ce wannan yana nuna akwai wanda za su fita daga wuta. Domin Allah ya ce inna jahannama, lalle ita wutar jahannama, kanat mirsada, ta kasance madakata. A ɗaya daga cikin tafsirai, ba tafsiri muke ba, akwai wata fassarar bayan wannan. Madakatar liɗagi na ga masu ɗagawa, ma'aban makoma gare su, a matsayin makoma gare su. Sai Allah ya ce labisi na za su zauna a cikinta a haƙaban wasu lokuta. Kalmar ahqab jam'i ne na hiqba. Hiqba qit'atun min az-zaman, wani yanki ne na lokaci. Abdullahi dan Abba zai ce shekara 70, a wata ruwayar a ce shekara 40, ma'ana dai na wani ɗan lokaci. Ashe kenan kaga ba khalidina fiha ba. To wannan dai ba a bagiran tafsiri muke ba. Abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe, ɗayan tambihi ne, maganar Malam Abdulmalik ce ta tuna mun.
Shine magana akan cewa babu azabar kabari. Shi ma wannan ba wai titibiri ne kawai bai yadda ba. Akwai aƙidar da duk ƴan Kala Kato, ƴan tatsi ne sun haɗa a kanta. Daga ciki akwai wasu abubuwa guda 10 za mu zo mu ɗauke su insha Allah in series mu bi su. Sukan ɗauki wasu shubuhohi na ayoyin Alƙur'ani suna ɓatar da mutane da su. To daga ciki su ba su yadda da cewa akwai azabar kabari ba. Cikin abin da titibiri yake yawaita magana akai akwai magana azabar kabari. Ai ba wata azaba a kabari, sai ce ai mutuwa iri biyu ce. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un wa qalu rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn. To in ka ce akwai azaba a kabari, to rayuwa ta zama ba biyu ba. Sannan in ka ce na kabari in an tashe shi an masa azaba sake kashe shi za a yi, to ai mutuwar ta zama me ba biyu ba, ta zama kenan sama da biyu. Ba haka ba ne ba. Nan Allah yana magana ne akan jigon gidaje guda biyu, gidan duniya da gidan me lahira. Falillahi al-akhiratu wal ula bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun. To idan Allah yana magana akan jigon gidajen rayuwa, manyan su guda biyu ne. Amma in ba haka ba, cikin uwa ma ai wajen rayuwa ne. Da a cikin uwarsa ai rayuwa yake, amma Allah baya magana wannan. To haka a cikin kabari nan ma wata rayuwa ce daban, ba ta cikin ta duniya, ba ta cikin ta me ta lahira. Domin shi kabari ba duniya ba ne, ba lahira ba ne, barzak ake ce da shi. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Sai Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayan su, ma'ana ya mutu kenan. To yana a macen, qala rabbi irji'un, zai ce Allah dawo da ni duniya dan in yi aiki nagari, in gyara kurakurai na. Sai Allah ya ce kalla, ba za mu maido da kai ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ce da duk mamaci wanda bai da imani sai yayi ta. Amma wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'sun, gaba da su akwai barzakh. To malamai suka ce wannan ya nuna bayan mutuwa za a yi, domin an ce komo da ni, inda bai mutu ba yana da duniya, yana duniya ya ce a dawo da shi, kaga ya riga ya tafi ne. To sannan kuma Allah ya nuna ba a je lahira ba, ya ce wa min wara'ihim barzakhun, gaba gare shi, domin kalmar wara a nan bi ma'ana amam. Amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum ay amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Daka alwara yana zuwa bi ma'ana amam, daka wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'thun. Akwai ayoyi da yawa duk da suna ta ƙoƙarin sa shubha da shiririta da shirme, magana ce babu madogara ba makama. Yanzu in ka ce da shi to duk wannan abin da ka faɗa wa ya gaya ma? Wahayi Allah ya maka ya ce ka gaya mana? To ka gama ilimin nasa fa, babu gaba. Shi ilimi ka'idarsa wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har a tike ga Allah. Haka ka'idar ilimi take. Amma in ka ce ilimi kai kadai ne, to ƙarya kake, in ba wahayi ake ma ba, kai ba annabi ba ne. Annaba ne kadai Allah yake ba su ilimi kai tsaye, wa allamnahu min ladunna ilma. Amma kai ƙarya kake yi. Dole ne al-ilmu bit-ta'allum wal hilmu bit-tahallum. To magana ta ƙarshe da nake so in yi idafa kafin in ba malam ya dan yi mana magana ya isar da sako shi ma shine, akwai tattaunawa da muka yi da ɗan Kala Kato a tashar Isha FM, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya cafe min maƙogwaransa, yana cewa yana so ya canja ma'anar ayar wallati ya atina alfahishata, ya ce wai tana magana ne akan maɗugo. Sai na ce masa Ƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi babu maganar maɗugo. Maɗugo malamai sun yi ƙiyasinsa ne da luwaɗi, kamar wiwi ce da koken da Benylin da sauran kayan maye, duk ana kiyasunsu ne akan me? Giya. Giya ita ce ambatanta ya zo Qur'ani, zina ita ce ambatanta ya zo Qur'ani, luwaɗi shine ambatansa ya zo Qur'ani. To amma tare da haka a yau da wanda ya lalata da dabba, da wanda ya lalata da macen da ta nemi mace, duk musulunci yana da hukuncin da zai hukunta su ta hanyar kiyasi. Shine hamlul far'i alal asli liqarinatin jami'atin bainahuma. Idan aka samu laifi ya faru ko illa ta auku, abu kaza yayi kama da kaza, to sai a hada su a yi musu kuɗin goro. Irin abin da masu hikimar zance suke cewa baki baki a sashi a cikin baƙaƙe, farfara a sashi a cikin farare.
To amma na samu waya daga ƙasar Ghana, kuma na samu waya daga wani daga cikin 'yan uwa a nan gida Najeriya, ya ce malam, maganar da kai, saboda ɗabi'ar maɗigo tana nan tana yaɗuwa a cikin mata kamar wutar daji. To waɗanda suke so su ɓatar da mutane sai suka riƙi wannan maganar taka ta cewa ai maɗigo babu shi a Ƙur'ani, to sai suke ƙoƙarin su ruɗu wasu da shi. To amma ko da lafiyayyen hankali, ko ba aya ba hadisi, ai ba wanda zai ce maka maɗigo abu ne mai kyau. To amma idan ana magana ta ilimi, ko me tsefe shi ake yi. Abin da yasa na kawo wannan maganar dan in kalubalanci su ƴan ƙalaƙato yanzu, su da suka ce Qur'ani zalla, su a addinin su babu maɗigo, ba laifi ba ne. Saboda me? Babu ayarsa a Qur'ani. Su a addinin su in za mu musu ilzami, shan wiwi ba laifi ba ne, saboda babu magana wiwi a me? A Qur'ani, sai giya kawai. To kaga wannan yake nuna maka ashe Qur'ani kadai ba a shi ba ne Allah ya gama magana ƙurun ƙus. Ubangiji yayi magana a Qur'ani, sauran ya ce da annabi cika ƙarasa. Kuma ba wai manzon Allah kadai ba, kowane annabi, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko wani annabi ba face da harshen mutanensa dan ya ƙarasa musu bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya sa mu dace. Malam Dr. Abubakar Mazan Kwarai, za mu baka dama ka isar da sako na barka da sallah, musamman ga abin da aka san ka kayi fice a kansa.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin minti ɗaya insha Allah, abin da nake so na isar na saƙo shine, a duk lokacin da mutum ya tsayu akan gaskiya, to taron dangi na maɓarnata ba za su cutar da shi ba. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ubangiji ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Amma dai ƙarshe sai Allah ya ce wa kafa Allahul mu'minina qital. Don haka taron dangi da aka yi wa annabi da sahabbai bai yi tasiri ba. Na kawo wannan ne don kar ku ji za su je su yi taron dangi da 'yan ɗariƙu ko su yi taron dangi da kiristoci don su yaƙi addinin musulunci da 'yan shi'a. Wannan ba zai yi tasirin komai ba. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahumul iman wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan lacca ta goron sallah, wanda duk da ta yi tsawo amma alhamdulillahi ta ba da fa'ida. Kuma da yake daman so muka yi mu cure ta ta zamo guda ɗaya don a koma bakin daga. Godiya ta tabbata ga Allah, kamar yadda Imamul Barbahari yake cewa duk lokacin da mutum zai gode wa Allah bisa ga ni'imar musulunci, to ya ƙara kuma da ni'imar sunna. Sunnar annabi ‘yar gata ce, tana da sojojin sama, tana da sojojin ƙasa, tana da sojojin ruwa, tana da sojojin kwana-kwana 'yan atilare. Kar ku manta lokacin da ɗan tamore yake tamorancinsa, ba waɗannan fuskokin kuke gani ba a wajen wannan aikin, ko ba haka ba? Yanzu kuma lokacin da ta tsine yake ta tsinancinsa, sai Allah ya canja da waɗansu fuskokin, kuma wallahi suna nan da yawa. Allah ya ji kan Malam Ja'far da rahama. Ya gaya wa 'yan bida'a, ya gaya wa dukkan wasu masu son zuciya, ya ce in dai sunna ce kan kuka gani, gangar jikin tana baya. Da haka muna yi wa dukkanin wani maɓarnaci, wani ɗan son zuciya, wani wanda yake ganin zai yi tarayya da haɗaka Da taron dangi dan ya yaki sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya makara, wallahi ya makara, wallahi ya makara. Kuma sunna kamar yadda na faɗa ba ta neman alfarma kowa. Allah ya isa wa annabinsa kuma shi zai kare shi. Alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni alaysa Allahu bi'azizin zintiqam. Daka Allah yayi alƙawari zai taimaki annabinsa kuma zai taimaki addininsa. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka yi amfani da mu wajen hidimar addininka. Ya ƴan uwa, mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin addini. Maganin fitintinin ƙarshen zamani shine ilimin addini. Amma matuƙar sai irin wannan santsin da guguwar ta taso sannan kake dawowa hayyacinka cikin sha'anin addini, to ruwa zai tafi da kai. Kuma mu sani, in dai annabi kullum zai rinƙa wa kansa addu'a, Allah ka shiryar da ni, ka tabbatar da ni akan shirya, to mu muka fi cancantar mu wa kanmu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan a cikin suratul Fatiha kullun yana karanta ihdinas siratal mustaqim, haka ya tabbata na Aisha a hadisin Bukhari tace duk sallarsa ta dare kullun ya tashi addu'ar da yake ta buɗe sallah, Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Mana ne wa kansa addu'ar Allah ya tabbatar da shi akan shiriya tare da cewa shine shugaban shiryayyu. Matarsa Ummu Salama a hadisin Imam Ahmad da Ibn Majah tace sau da dama nakan ji shi a sujjada a sallar dare yana Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Tace sai da na tambaye shi nace me yasa kake yawan wannan zikirin? Sai ya ce ya Ummu Salama, zukatan bayi gaba ɗaya a tsakankanin 'yan yatsu guda biyu suke na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Shi yasa ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Shi yasa masu hikima suka ce la ta'jaban an halikin kaifa hawa bal fa'jaban an salikin kaifa naja. Idan mutum kaga santsi na halaka ya tafi da shi, kar ya baka mamaki, ba shine abin mamaki ba. Yo daman leda akan titi zai wa ruwa wahala ne ya tafi da ita? Ba zai ba. Amma bal fa ajaban an salikin kaifa naja, wanda ya tsayu akan daidai shine abin mamaki. Ya akai dirrintsi farautar yan shi'a ya tsallake ta, tarkon yan wahadatul wujud ya tsallake, tarkon yan tatsine ya tsallake, har ya tsaya akan sunna, wannan shine abin mamaki. Da haka Allah muna roƙonka da sunayenka kyawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka tseratar da mu, Allah ka kare mu daga sharrin 'yan son zuciya, Allah ka kare mu daga munanan ayyukanmu da sharrin kawukanmu. Allah Maɗaukakin sarki duk rintsi ka bar mu cikin bayinka na gargari. Manzo Allah yana addu'a, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Allah ka azurta ni da ayyuka nagari, Allah ka azurta ni da nisantar miyagun ayyuka, Allah ka azurta ni da san miskinai. Allah in kana nufin wata fitina da bayinka ka ɗauke ni daga cikinsu, kar ka bar ni a cikinsu. To in annabi yana wannan, mu ne min babi aula mu lizunci waɗannan addu'o'i musamman irin wannan rintsi. Allah madaukakin sarki ka taimaki sunnar manzanka, ka taimaki masu taimakon addininka. Allah waɗanda suka bi son zuciya masu rabon shirya daga cikinsu Allah ka shiryar da su, waɗanda ba su da rabon shirya Allah ka fi mu sanin su daga cikin bayi, Allah ka kame sharrin su da cutar wasu daga al'umman musulmi. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki annabinka, ka taimaki sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tun karatu za mu da nan gaba ɗaya.
To sannan daga wannan ni nake ba da sanarwar dukkanin karatuttukan da nake yi daga yau na koma. Da haka insha Allah gobe muna da karatun Al-Lu'lu' wal Marjan a nan da kuma dukkan sauran karatuttuka da za su biyo baya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.